بسم الله الرحمن الرحيم.
Uwa, ka danna mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙaraurawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun videos a wannan.
Alaihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 19, afwan, na juya abuku, wanda yake daidai da 12 ga watan 5 miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsir Suratul Anbiya, wannan shine majalisunmu na bakwai a cikin tafsirin wannan wata mai albarka, inda za mu tashi akan aya ta 19.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Na'am. Allah ya ce walahu man fis samawati wal ardi, waɗanda suke sammai da waɗanda suke ƙasa duk nasa ne. Wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi, waɗanda suke wajensa kuma ba sa yin girman kai game da bauta masa, la yastahsirun, ba kuma sa gajiyawa. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna tasbihi dare da rana ba sa kosawa. A waɗannan ayoyi, alaƙar su da ayoyin da suka gabata a can baya, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kore wa kansa wargi da wasa da sharholiya da shagalta, saboda wannan ayyuka ne na mabukata waɗanda suke da wani abu na buƙatar rai, na buƙatar zuciya, waɗanda za su ɗebe wato kansu kewa da ita, wanda Allah subhanahu wata'ala kuma baya da wata buƙata. Idan ya zanto kuma Allah subhanahu wata'ala baya da buƙata, wanda yana nuna tamamul qudra, yana nuna cikar kudurar Ubangiji subhanahu wata'ala, domin wanda ba shi da wanda yake da buƙata to ba shi da cikakkiyar kudura, Ubangiji kuma yana da cikakkiyar kudura. Saboda haka ya ce walahu man fis samawati wal ard, duk abin da yake, duk waɗanda suke sammai da wanda suke ƙasa duk nasa ne. Sannan kuma idan muka duba a baya za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya ambata mana yadda kafirai suka riƙa sukan Alkur'ani, suka riƙa sukan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da maganganu iri-iri na rashin kan gado, wanda duk buƙatar su dai a cikin wannan soke-soke shine su ki miƙa wuya, su ki biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, su guje wa bauta masa. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya musu cewa shi ma ba mai buƙatar bautar su ba ne, ya tsarkaka daga buƙatuwa zuwa ga bautar da za su yi masa, baya da wannan buƙatar, domin ko shine mamallakin kowace halitta. Duk wani abu da yake halittar sama, halitta ne a sama ko a ƙasa, na mutum na mutum da aljan da sauran halittu duka, duk nashi ne. Saboda haka kuma a wajensa akwai mala'iku waɗanda suke masa biyayya, masu jin tsoronsa, wanda ba sa ƙaƙƙautawa wajen yi masa biyayya, ba sa saɓawa umarninsa. To wannan kaɗai ya isa ya nuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala baya da buƙatar abin da su suke tunƙaho da shi ko suke bijirewa Allah a kansa, shine bautar Allah. Baya da buƙatar su. Kuma idan har mala'iku waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya halicce su, halitta da ta fitar ɗan adam, sun miƙa wuya, sun sadu da sun saran daga Ubangiji subhanahu wata'ala, dan menene shi ɗan adam wanda yake cike da rauni ba zai miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala ba? Saboda haka idan Ubangiji yana da buƙatar ɗa'ar wani mahaluki, to ɗa'ar da mala'iku suke masa ta ishe shi. Saboda haka ko su yi biyayya ko kar su yi, Allah subhanahu wata'ala baya buƙatar komai nasu. Ballantana ma duk abin da yake sama da duk abin da yake ƙasa mulkinsa ne, mulkinsa ne, domin halittarsa ne, bayansa ne, kuma ƙarƙashin gudanarwarsa suke. Saboda haka shi kaɗai ne yake da tasarrufi a kansu.
Haka bai halatta ba wanda yake da wannan sifar a ce an haɗa shi da wani wajen bauta masa. Saboda haka a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna cewa duk wani abu da yake sama da ƙasa gaba ɗaya ƙarƙashin tasarrufin Ubangiji, ƙarƙashin mulkin Ubangiji yake. Sannan kuma bayi ne ga Allah, shine mahaliccinsu, shine mai ni'imta su, shine mai ba su ni'imomi iri-iri. Don haka wajibi ne su a miƙa wuya gare shi, a yi masa da'a, a bi hukuncinsa. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi amfani da man fi samawati wal ard, wanda man tana nuna uqala, tana nuna masu hankali. Amma a nan ana nufin duka halittu, da waɗanda suke da hankali da waɗanda ma ba a sifanta su da hankali, kamar abubuwan da suke jamadat ne, kamar itatuwa da duwatsu da sauransu, dukkaninsu sun shiga. Illa iyaka kawai an rinjayar da ɓangaren masu hankali ne, shi yasa aka yi amfani da kalmar man, ba a yi amfani da kalmar ma ba. Za mu ga ana amfani da kalmar ma fi samawati wa fil ard, inda ake kuma rinjayar da janibin ma saboda su suka fi yawa akan man. Nan kuma saboda al'uqala su suka fi daraja a cikin halittun Allah, sai aka rinjayar da su, aka yi amfani da kalmar man. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala shi yake da wannan, wannan shi yake nuna cikakkiyar kudurar Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma ya ce wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi, waɗanda suke wajensa ba sa yin girman kai game da bauta masa, wala yastahsiruna, kuma ba sa gajiyawa. Waɗanda suke wajensa ana nufin mala'iku, wato mala'iku su ake nufi da wannan, su ne wanda ba sa girman kai wajen bautar Allah subhanahu wata'ala da miƙa wuya gare shi, kuma ba sa gajiya wajen bauta masa, kuma suna bauta masa babu ƙaƙƙautawa, babu ƙaƙƙautawa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Waɗanda suke wajen ubangijinka su ne mala'iku, la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai wajen bautar Allah, wa yusabbihunahu, kuma suna tsarkake shi, wa lahu yasjudun, kuma gare shi kadai suke sujjada, ba sa saba masa dukkan wani abu da umarni da zai ba su, suna bin umarninsa. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba wa Allah akan abin da ya umarce su, wato su ki, shi su sa su su ki. Sannan wa yaf'aluna ma yu'marun, abin da ya umarce su suke yi, wato ba zai ba su umarnin su yi abu ba su yi wani daban, ko su ƙara ko su rage akan umarnin da ya ba su. Ba za su ƙi ba, kuma in za su yi masa biyayya har ila za su yi ta cikakkiya ba tare da sun saba masa ba. Saboda haka anan kamar Ubangiji subhanahu wataala yana hannunka mai sanda ne ga su waɗannan kafirai da ake tafafata da su, ake ta taɓurza da su akan su bautawa Allah, cewa su suna yi wa Allah subhanahu wata'ala girman kan ba za su bauta masa shi kadai ba. To in suna yin wannan, amma kuma sun yadda su bauta wa gumaka, sun yadda su bauta wasu abubuwa na shirme waɗanda su za su sassaƙa su da hannunsu, su suka yi su da hannunsu, amma sun ki su bauta wa Allah. A nan za mu ga wata balaga ta Alƙur'ani inda Allah subhanahu wata'ala ya amfani da kalmar wala yastahsirun. Wala yastahsirun asalin kalmar hasara ce, kalma ce thulathiyya, fi'ili ne thulathi, amma aka ƙara masa wasu haruffa uku ya koma sudasi, aka ƙara masa alifun wasin watta, al'alif wasin watta, wanda a ƙa'idar larabci duk sanda aka ƙara haruffa akan wata kalma, to wannan yana ƙara wa ita ma'anar kalmar ƙarfi, yana ƙara mata ƙarfi, wato ziyadatul ma'ana, ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatul ma'na. Duk sanda aka ƙara kalmo abin harufa a cikin kalma, to ma'anarta ma za ta ƙaru. Wannan ko da a cikin maganganu na Laraba, ballantana maganar Ubangiji subhanahu wata'ala da babu wani abu da yake shigowa ciki wanda zai zama ba shi da wani amfani. Kamar Allah subhanahu wata'ala ce kullama istawqadu naran, kullama kamathal alladhi istawqada naran. Kaga istawqada naran da yake da auqada naran a ma'ana, amma aka ƙara da alif wa sin wa ta a cikin kalmar istawqada naran, dan a nuna lokacin da su hura wutan nan sun sha wahala, Sun yi ta fafutuka wajen neman abin da za su hura wutar, sai da suka wahala suka hura wutar, sannan Ubangiji subhanahu wata'ala zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da hasken. Ga wutar tana ci amma kuma babu haske. Wannan don a nuna maka karewar wato bakin ciki da zai same su, wato kololuwar bakin ciki da zai same su, saboda ka wahala wajen yin abu da ƙarshe ka tashi babu abin. To anan ma za mu ga maimakon a yi amfani da la yahsurun sai aka ce la yastahsirun, aka ƙara alifun da aka ƙara alif da sin da ta a cikin kalmar ta zama sudasiya, dan a nuna tsananin jin wato gajiya, tsananin gajiya. Wato ku suna ibada, ibada da suke ba kankanuwa ba ce, ibada ce da inda a ce wasu za su yi ba mala'iku ba, to za su yi gajiyar da ba ƴan ƙarama ba, wato za su ji matuƙar gajiya. Saboda haka suna yin aikin da ana shan, za a sha wahala inda wasu za su yi shi, amma su ba sa shan wannan wahalar. Ba wai ana nufin cewa la yastahsiruna ba sa shan uwar wahala, wato suna shan yar kaɗan amma ba sa shan mai yawa ba, ba wannan ake nufi ba. A nan an kawo wato an kore tsananin shan wahala, wato tsananin shan wahala anan an kore ta don a nuna cewa aikin da suke yi aiki ne wanda ake shan wahala mai tsanani idan an yi shi. Domin a ce ana bautar Allah ba ƙaƙƙautawa dare da rana, kaga wani abu ne wanda dole idan da a ce jikin ɗan adam ne ko wata halitta daban zai wannan aiki, dole zai sha wahala sosai. To su ba sa shan wannan wahala. Don haka kore tsananin wahala anan ba yana nufin tabbatar musu da wahala yar kaɗan ba, illa iyaka dai balaga ce don a nuna tsananin aikin da suke yi. Aikin da suke yi mai tsanani ne wanda a ɗabi'arsa ana shan wahala sosai. Allah ce yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Wannan shine fassarar la yastahsirun din. Nace ba sa shan wahala wata ba sa shan wata wahala. Saboda me? Duk da gashi yusabbihuna al-laila wan nahar, suna tasbihi dare da rana ba kakkautawa, la yafturun, ba sa kosawa, wato a kowane lokaci. Wannan bayani ne na la yastahsirun. La yastahsirun, me yasa aka ce ba sa shan wahala? Saboda ga tasbihi da suke wanda a ɗabi'a wanda zai ci zai yi tasbihi dare da rana ba kakkautawa, babu shakka zai gaji. To wannan yana nuna cewa mala'iku dukkanin lokutansu suna karar da su wajen bautar Allah ne, cikin bautar Allah suke yin su. Saboda haka ba su da wani lokaci wanda yake lokacin hutawa ne, ko lokaci ne da za a ce mutum yana free ko ba ya da aikin yi. A kowane lokaci cikin bautar Allah suke. Kuma ga su da yawa, ba kaɗan ba, suna da yawa. To wannan yana nuna azamatullahi subhanahu wata'ala, yana nuna girman Ubangiji subhanahu wata'ala da girman ƙudurarsa, yana nuna kuma jalal na sultanillahi azza wajal, wato girman ikon Ubangiji subhanahu wata'ala da girman hikimarsa, wanda yake da irin wannan mulki da yake tare da irin waɗannan halittu manya-manya kuma suke cikin bautarsa ba ƙaƙƙautawa dare da rana, tare da yawan da suke da shi. Babu shakka wannan shine ya cancanta a bauta masa. Bai kamata a ce an bauta ma wani abu ba shi ba. Saboda haka sifa ce ta mala'iku cewa a kowane lokaci fi tasbihin da'im, suna cikin tasbihi da ba ƙaƙƙautawa. A tasbihin mala'iku sauti ne da Allah subhanahu wata'ala yake halitta a tare da su, wanda baya hana su isar da wahayi. Ana aiko su su iso kawo manzanni wahayi, ana sa su wasu ayyuka. Wannan ayyuka da suke yi baya hana su ci gaba da wannan tasbihi kamar da Allah ya sifanta su. Allah ya sifanta su cewa dare da rana cikin tasbihi suke, cikin bautar Allah suke. Kuma mun sani cewa a cikin mala'iku akwai waɗanda Allah subhanahu wataala ya wakilta musu wasu ayyuka wanda suke yi, kamar Jibril da yake ɗaukan wahayi, saƙonni na Allah subhanahu wataala yana kaiwa annabawan Allah. Wannan aiki da zirga-zirga da yake baya hana shi ibada. Yana yin wannan aikin kuma cikin ibadar har ila yau yake na tasbihi ga Allah subhanahu wataala. Kamar mala'ika Mika'il da aka bashi wato abin da ya shafi saukar da ruwa da sauran ni'imomi da suke sauka a bayan ƙasa, fitar da tsirrai da sauransu.
Wannan baya hana shi aikin, wannan baya hana shi tasbihinsa da yake yi. Malakul maut da yake ɗaukan mutuwa, da yake ɗaukan rayuka a kowane lokaci, sanda aka mutu mutum ko dabba ko ƙwaro ko waye, da shi ne yake ɗaukan ran, da shi da waɗanda aka sa su wannan aiki tare da shi. To wani aiki da yake yi shi ma wanda koyaushe cikin yinsa yake, wannan shi ma baya hana shi yin tasbihin sa, kamar yadda Allah yake ya ce billaili wan nahar, dare da rana baya ba kakkautawa. To haka nan sauran mala'iku duka Allah ya ba su wani assignment wanda suke yi, wannan assignment din baya hana su su ci gaba da tasbihin da suke a kowane lokaci. Al-Imam Tahawi a cikin littafinsa Mushkil al-Athar da Imam Tabarani a cikin littafinsa Al-Mu'jam al-Kabir sun fitar da hadisi daga Hakim ibn Hizam radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wata rana muna zaune tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. To annabi yana zaune tsakiyar sahabbansa, sai ya ce da su: "Atasma'una ma asma'? Kuna jin kuwa abinda nake ji?" Sahabbai suka ce: "Ma nasma'u min shay', mu ba abinda muke ji ya Rasulullah. Yace: "Inni la asma'u atita as-sama' wa ma tulamu an ta'it, ma fiha mawdi'u shibrin illa wa alayhi malakun sajidun aw qa'imun." Annabi yake cewa sama ta yi, ni ina jin ƙarar sama, kuma ba za a zarge ta ba idan ta yi ƙara, saboda babu masaka tsinke a cikinta, face a wurin akwai mala'ika, ma dai yana jada ko yana tsaye. Sauraka sama cike take maƙil, babu masaka tsinke, babu mawdu' shibir, ɗani ɗaya babu a cikin sama na sarari, face a gurin za a samu mala'ika ko dai yana tsaye ko kuma yana cikin sujjada. To waɗannan kaga cikin ibada suke babu kakkautawa a kullum. Ibn Jarir Tabari da waninsa sun ruwaito daga Ibn Jarir Tabari, Abu Shaykh, fi Kitab al-Azama, sun ruwaito daga Abdullahi ibn al-Harith ibn Nawfal al-Hashimi, yake cewa wata rana ya zauna wajen Ka'ab al-Ahbar. Ka'ab al-Ahbar ɗaya daga cikin malamai ne na Yahudawa waɗanda suka musulunta cikin tabi'ai, suka musulunta kuma suka lizumci sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa wata rana ina yaro, shi Abdullahi ibn al-Harith yace ina yaro, sai na zauna a gaban Ka'ab al-Ahbar, sai na ce da shi, me zaka ce game da fadar Allah yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, cewa mala'iku suna tasbihi dare da rana babu kakkautawa, ba sa gajiya. Amma yashghaluhum 'an at-tasbih al-kalam war-risalatu wal-amal? Tambaye shi, to ashe ɗaukan saƙonnin Allah da suke kai annabawa da magana da kuma aiki baya shagaltar da su, da zanto ba su yi tasbihi ba a daidai wannan lokaci? Sai Ka'abul Ahbar sai ya tambaye shi ya ce, famanil gulam, kai wani yaro ne wannan kai? Sai ya ce, min bani Abdul Muttalib, ni daga cikin yaya Abdul Muttalib, ma'ana Alhashimi ne. Sai Ka'abul Ahbar ya sumbanci kansa, sai ya ce da shi, ya bunai, inna Allaha ja'ala lahum at-tasbih kama ja'ala lakum an-nafas. Yadda Allah ya sanya muku numfashi, haka ya sa musu tasbihi. Alaysa tatakallam wa anta tatanaffas wa tamshi wa anta tatanaffas? Ce ashe ba kana magana ba kuma kana numfashi, kana tafiya kana numfashi, ka zauna kana numfashi, ka tashi kana numfashi. Duk ayyukan da kake yi da faɗi tashinka ai ba ana ka numfashi. To haka su ma tasbihi yake a wajensu. Duk wani abu da suke yi baya hana su ci gaba da numfashi kamar yadda ka san, baya hana su ci gaba da tasbihi kamar yadda ka san kana yin numfashi. Saboda haka kaga ashe su wata halitta ce da Ubangiji subhanahu wataala ya yi su a haka, kamar yadda ya halicce mu da buƙatuwa ga numfashi ko muke yin sa ba tare da muna wahala ba. Wanda zai ce shi saboda kawai yana shan, in ma rasa numfashi ne zai shiga wahala. Ba yanzu maganar corona ɗin nan, mafi tsananin abin da za a ce tana riƙe numfashi, tana shaƙe numfashi da sauransu, ma'ana ta hana ka yin numfashin. Ashe yin numfashin shine zaman lafiyarka. To yadda muke yin numfashi ɗin nan, haka su ma suke tasbihi. Kaga babu maganar gajiya tare da su, kuma babu ko wani lokaci Da za a ce ba sa cikin tasbihi. Yadda ka san mai rai babu wani lokaci da za a ce baya cikin numfashi. In ya shiga yanayin da ba zai yi numfashi ba, to ya shiga wani garari mai wahalar gaske. Wannan aya tana nuna halaccin at-tasbihul mutlaq, wato ya zanto mutum yana tasbihi a koyaushe, a duk inda yake so, a duk sanda yake so, a kowane lokaci. Irin wannan aya da irin wasu umumat da suka zo a Alkur'ani duk suna tabbatar da haka. Akwai umumat guda uku da suke ce Alkur'ani waɗanda suke nuna halaccin yin tasbihi fi kulli zamanin bilastisna, fi kulli halin bilastisna, fi kulli makanin ala wajhi al-umum, ala bil jumla, fi kulli zaman bilastisna, kamar inda Allah yake cewa yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Kaga fi kulli zamanin, a kowane lokaci. Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yanda Imam Muslim ya ruwaito, Bukhari ya kawo shi mu'allaq, tana cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambatan Allah a kowane lokaci. Kaga wannan umumul zaman ne, a kowane lokaci. Saboda ya halatta mutum a kowane lokaci ya ambaci Allah subhanahu wataala, yayi zikiri a kowane lokaci. Hakanan umumul ahwal, shi ma an shar'anta zikiri a kowane hali bilastisna. A mutum a zaune yake, a tsaye yake, a kwance yake, a tafiye yake, duk zai iya yin zikiri. Wazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ce ku ambaci Allah qiyaman kuna tsaye, ko qu'udan kuna zaune, wa ala junubikum ko kuna kwance. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Da suke ambatan Allah qiyaman a zaune ko a abin nan a tsaye ko a zaune ko a kwance. To wannan yana nuna umumul ahwal, a kowane hali mutum yake ya halatta yayi zikiri bilastisna, babu wata togaciya nan. Sai kuma zikiri fi kulli makan, wannan akwai istisna'i ɗan kaɗan da ya shiga ciki, kamar lokacin biyan buƙata mutum ba zai je yana kan abin biyan bukatarsa ba a ban ɗaki, sannan kuma yana ambatan Allah a daidai wannan lokacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa sallama yana bauli, bai ansa sallamar ba har sai bayan da ya gama ya taimama sannan ya ansa sallamar. Saboda haka wannan shine ɗan istisna'in da ya shigo. Amma ba haka ba, shi ma a ko ina mutum yake zai iya ambatan Allah, sawa yana gidansa ne, ko yana tafiya a cikin motarsa, ko yana a kasuwarsa, a cikin kantinsa, ko yana wajen aikinsa, ko soja a filin yaƙi. Idza laqitum alladhina kafaru, idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran. Saboda a kowane yanayi mutum yana iya ambatan Allah, a kowane guri mutum yana iya ambatan Allah, amma akwai istisna'i kaɗan kamar fi hali qada'il haja, lokacin da mutum yake biyan bukatarsa. Shari'a ta keɓance wasu lokuta da wasu gurare da wasu abinan halaye da wasu zikirai na musamman, wanda aka ce a lokaci kaza ana so a yi zikiri iri kaza, a lokaci kaza ana so a yi zikiri iri kaza, kamar azkarus sabah wal masa. Kaga zikiri ne na musamman da shari'a ta ambace shi, ta ce a yi shi da safe, da kuma zikiri na musamman da aka ce a yi shi da yamma, da kuma azkar kamar lokacin da mutum ya yi sujjada, ko lokacin da mutum ya yi ruku'u, ko lokacin da yake sallah ya tafi kabbara, takbira da yake da sauransu. To wadda kaga azkar ne da aka keɓance su a wani guri na musamman, wanda a lokacin su aka fi so ka yi, kamar azkarus sabah su aka fi so ka yi. Azkaru adbaris salawat misali, bayan salloli na farilla akwai zikiri da ake yi, akwai tasbihi da ake yi da takbir, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, da ake a bayan kowace sallah. To waɗannan a lokacin da aka yi sallah su ne su suka fi falala, su suka fi falala. Wani wanda ba su ba to mafzul ne, ba shi aka fi so ba. Duk da ba haramun ba ne don kayi wani zikiri ba su ba, Amma da a ce mutum zai gaba ɗaya yi watsi da waɗanda aka keɓance a wasu gurare da wasu lokuta na musamman, ya yi watsi da su ya dimanci wasu zikirarrukan daban, to anan zai iya zama ya yi bida'a. Zai iya zama ya bida'a. Saboda kaucewa sunna gaba ɗaya da lizimtar akasinta, wannan shine yake kai mutum zuwa ga bida'a. Saboda haka ala ayi hal, wato zikirin Ubangiji subhanahu wata'ala an shar'anta shi fi kulli zamanin wa fi kulli makanin wa fi kulli hal. Fi kulli makan nan ne aka samu ɗan istisna'i kaɗan, aka ɗan samu togaciya 'yar ƙarama da aka fitar da wasu lokuta wanda mutum ba a buƙatar a je ya yi zikiri a daidai wannan lokacin. Ci gaba.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
To anan Ubangiji subhanahu wata'ala zai kawo mana wasu dalilai guda huɗu na hankali da kuma na nakali, wato na nassi, waɗanda suke tabbatar da wahdaniyar Ubangiji subhanahu wata'ala, cewa Allah subhanahu wata'ala ɗaya ne. Akwai abin mamaki dangane da kafirai waɗanda ake ta gwagwagwa da su akan su bautawa Allah shi kaɗai, su daina bautar wani abu tare da Allah, ko su daina bautar wani abu ba Allah ba. A duk abin da za ka bauta masa ba Allah ba, dole ya zanto ka ga wani abin da yake tabbatar da cewa wannan abu ya cancanci a bauta masa. Wato ka ga wasu dalilai waɗanda suke nuna cikar ƙudurarsa, ko suke nuna cikar iradarsa, mutlaqul irada, ko suke nuna cewa shi ne yake da tasarrufi yadda ya ga dama, babu wani wanda yake tarayya da shi a cikin tasarrufinsa, ko kuma wani abin da dukkan wani mai hankali ya ittifaki a kansa. To idan ya zanto wannan abubuwa da kuke bautawa duk babu ko ɗaya daga cikin waɗannan dalilai a tare da su, don me kuke bauta musu? Ku dai ba ku ga cewa waɗannan abin da kuke bautawa cewa ko sun yi halitta ba, ku kuka kun tabbatar ba su yi halitta ba, ba su suka yi sama ba, ba su suka yi ƙasa ba, ba su suka yi ruwa da iska da rana, ba su suka halicce ku ba, ku ne kuke yin su da kanku. Ba ku ga wani mara rai sun ba shi rai ba, ba ku ga wani sun kashe shi ba, ba wani abu da suka taɓa tsinana muku mai amfani za ku ce eh wannan kun ga sanda gunkin nan yake muku haka, to me yasa za ku bauta masa? Shi yasa Allah ce amittakhadhu alihatan min al-ardi hum yunshirun. Yanzu za su riki wasu ababen bauta a ƙasa ne wanda su suke raya matacce. Ma'ana ya kamata a ce waɗannan da kuka riƙa a nan bayan ƙasa kuna bauta musu, a ce kun ga wani abu na dalilul ƙudura tare da su, kamar a ce sun raya matacce. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna kamalar ƙudurarsa, ya nuna kamalar girmansa, ya nuna cikar ikonsa akan komai. Saboda haka ku ya aka kuka bar Allah subhanahu wata'ala mai cikakken iko wanda kun yarda shi yayi sama da ƙasa, shi ya halicce ku, kuma ku riƙa bauta ma wani abu wanda ba Allah ba. Allah subhanahu wata'ala yana nuna musu cewa ya kamata a ce abin nan da suke bauta suna da wata hujja da za su kafa dalili da ita akan bautarsa. Wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wa la yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Allah ce suka riki abubuwan bauta ba Allah ba. Waɗannan abubuwan bauta la yakhluquna shay'an, ba wani abu da suka taɓa halitta, babu abin da suka halitta. Wahum yukhlaquna, su ne ma ake halitta su, domin ku kuke yin su da kanku, ku kuke sassako itacen da za ku, itacen nan da kuka sassako ba shi kansa ba, shi ma Allah subhanahu wataala ne ya tsiro da shi. Kun yarda cewa aikin Allah ne, halittar Allah ne. Ko kuka sassaƙi ƙasar da kuka kwaba, kuka gina, kuka yi wannan gunki da kuke bauta masa. Amma kuma duk da haka ku ci gaba da bauta masa. La yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun.
Wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an. Sannan ba su mallakar wa kansu amfani ko cutarwa ba, ma'ana su a karan kansu ba sa iya cutar da kansu ko su amfanar da kansu. To ya za a yi ku riƙe su a matsayin za su yi muku? Faqidu shay'i la yu'ti. A wanda ba shi da abu ba za ka ce baka ba, kana nufar wanda yake da shi ne domin ka gan shi tare da shi ka ce kai ma ya san maka. To amma wanda a karan kansa bai yi wa kansa ba, baya iya tsira wa kansa komai, to ta yaya kai za ka zo ka sunkuya kana bautarsa? Inda za ka ɗan yi motsi babba haka ka buge shi, sai dai kai ka ɗago kayanka da kanka, kuma ba da iko ya ci ko ya rama ko ya fusata ko wani abu. Saboda kai kake taimakonsa. Ce wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Ba su mallaki kisa ba ko mutuwa, abin nan, ko rayuwa ko kuma tashi bayan mutuwa. Yanzu muna ganin da yawa a lokacin koronan nan. Koronan nan ba ƙaramin wa'azi ba ce. Kaga a guraren bauta ana yi wa allolin feshi, a yi masa foshi kai korona ta hau kansa. To ya kamata shi a je gurinsa a roƙe shi ya yaƙi koronan nan ya kawar da ita. Amma shi ake feshewa ana guggoge shi saboda korona kata abin nan. Sau haka wannan kaɗai ya isa, la yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Abin akwai ban mamaki. Wannan kamar Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna musu rashin hankalinsu da wautarsu da jahilcinsu. Shi yasa Allah ce wattakhadhu alihatan min al-ardi am ittakhadhu min dunihi ko am ittakhadhu alihatan min al-ardi. Aka kawo jumlar min al-ardi, wato daga duniyar ku kuka ɗauko abin bautar nan ƙasa inda kuke rayuwa, a nan kuka sassaƙo wani abu na itace ko wani abu na dutse ko wata ƙasa, a nan dai kuka ɗauko abin. Wannan bai kamata ya zama abin bauta ba. Kamar yadda Annabi Ibrahim alayhi salam ke cewa qala ata'buduna ma tanhitun wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Yanzu ku riƙa bautawa abin da ku kuka sassaƙa shi da hannunku, ku kuka sassaƙa shi kuma ku zo ku bauta masa, kuma kun san cewa Allah shi ya halicce ku da abin da kuke yi duka, da sassaƙar da kayan sassaƙar da waye, duk kun san halittar Allah ce, kuma ku bar Allah ku zo kuna bauta masa. Imam al-Bukhari ya fitar da ruwaya daga Mahdi ibn Maimun yake cewa ya ji Abu Raja Imran ibn Milhan al-Utaridi. Imran ibn Milhan al-Utaridi tabi'iyun ne mukhadram, ya musulunta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam amma bai gama aiki sallallahu alaihi wasallam ba, sau aka zama tabi'i mukhadram. Yake cewa shi Imran Abu Raja al-Utaridi yake cewa kunna na'budu al-hajar fa idza wajadna hajaran huwa akhyaru minhu alqaynah wa akhadna al-akhar fa idza lam najid hajaran jama'na juthwatan min turab thumma ji'na bish-shati fahalabnahu alayhi thumma tufna bihi. Wato shi da kansa bayan ya zama musulmi yake ganin irin wautar da suka riƙe lokacin suna jahiliya. Ya ce haka muka kasance muna bauta wa dutse, mu riƙi ɗaya mai riƙi dutse yana bautarsa kullum da safe zai zo ya bauta masa, ya faɗi ya sujjada ya goho a gabansa, gobe ma haka. In wani abu ya rarako shi na tsoro ya zo ya tsuguna ya faɗi ya roƙe shi. Idan muka ga wani dutsen da ya fi wannan, ko ya fi shi haske, ko ya fi shi simil-simil, shi ke sai mu zo mu ɗauke wannan da muke bauta wa jiya, sai mu jefar da shi, sai mu aje wannan a gurin. To kaga ya canza Allah. Ya ce sai mu ɗauke shi, fa iza wajadna hajaran huwa akhyaru min, muka samu dutsen da ya fi shi kyau, ya fi shi haske, ko ya fi shi sumul-sumul bayansa, ya fi shi ban sha'awa, sai mu zo mu ɗauke namu sai mu kawo shi mu aje. Wa alqainahu, shi kuma mu je mu jefar da shi. Yace fa idza lam najid hajaran, in ko muka zo bauta muka ga ba mu da dutse, ko a cikin halin tafiya misali sun yi tafiya kuma suka yi buƙatar bautar ba dutsen, sai jama'ana juthwatan min turab, sai mu tattaro ƙasa, mu tattaro ƙasa, mu tara ƙasa, sai.
Mu kamo akuya mai take mai nono, sai mu tatsa nonon akanta, akan wannan ƙasar, sai mu jiƙa yadda ƙasar za ta cure, ta dunkule, ta mulmule, shikenan sai mu maida shi abin bauta, sai mu ta dawafi kuma. To kaga wanda shi ne abin da Allah subhanahu wataala, am ittakhadhu alihatan min al-ardi, daga ƙasa kuka riƙe abin ku, kuka zo ku tattara abin, kuna gani ku kuka yi abin da kayan, kuma gobe za ku yadda shi, jibi ku ɗau wani. To wata ruwaya take cewa har dabino wani lokaci sukan kwakwaba su, su riƙa bauta masa in sun ji yunwa su cinye. To kaga duk wannan yana nuna wauta. Allah subhanahu wata'ala anan zamu ga ya yi musu inkarin ɗaukan wani abun bauta ba Allah ba suna bauta masa, ya kuma ce hum yunshirun, su ne suke halitta. A sanin kowa ne cewa kafirai ba su taɓa cewa gumakansu sun yi halitta ba. Wala in sa'alta man khalaqa as-samawati wal ardi la yaquluna Allah wa la yaquluna khalaqahunna azizul alim. Duk sanda aka tambaye su waye halicci sama da ƙasa, su ce Allah ne. Wala yaquluna khalaqahunna al-azizul alim, ko su ce Allah mabuwayi masani shi ya halicce su. Su taɓa da'awar cewa suna yin halitta ba. To amma me yasa Allah ya ce hum yunshirun anan, ce su suke raya matacce anan? Saboda da'awar da suka yi musu na ilahiya, tunda har suka ce suna su alloli ne, to ya kamata su yi da'awar cewa suna raya matacce, domin ba wanda yake cancantar ya zama Allah sai wanda yake da ikon ya raya matacce, kuma yake da iko akan dukkan wani abin da yake maqduf. Duk wani abin da ake da iko akan sa, shi ma ya zanto yana da iko akan sa, wanda kuma raya matacce yana daga cikin al-maqdurat. Dan menene kuka bauta musu, kuka mai da su ababen abin nan, bayan kun san ba su da wannan? To wannan shine dalili na farko da Ubangiji subhanahu wataala ya bi, shine dalilu al-qudrati tamma, cewa Allah shike da cikakkiyar kudura, shike da cikakken ikon ne yi abin da yake so a san da yake so. Dalili na biyu shine wanda malamai ilmul kalam suke kira dalilu tamanu. Allah ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Law kana fihi ma, da a ce a cikin su, da ya zamana a cikin su, wato sammai da ƙasa, akwai wasu abubuwan bauta ba Allah ba, la fasadata, to da sun lalace. Law kana fihi ma, damirin yana komawa zuwa ga abinda aka ambata a sama a baya, walahu man fis samawati wal ard, ce abinda yake sammai da ƙasa ko waɗanda suke sammai da ƙasa nashi ne. To sammai da ƙasa din su ne fihi ma din. To da a cikin su akwai wasu ababen bauta ba Allah ba, to da sama da ƙasa sun lalace. A ta yaya za su lalace? Lalacewa abinda yanzu ido yake gani kuma duk wani mai hankali yake gani shine gudanar duniya akan wani tsari guda ɗaya. Tsari guda ɗaya da ba a taɓa ganinsa ya canza ba tun daga kafuwar duniya kuma har yau haka yake tafiya akan wannan tsarin. Fitowar rana daga inda aka saba ganin tana fitowa, ta faɗi daga inda aka saba ganin tana faɗuwa, da abin nan kanunu sabab, ruwa tsirrai suna fita. Idan an rasa ruwa a zo a ga shuka ta lalace. Ana ganin kanunu sabab a cikin harkar rayuwa ta ɗan adam. In ya rasa ruwa ya ji kishi, in ya rasa abinci ya ji yunwa, in ya gaji ya buƙaci bacci, in ya yi bacci ya huta. Waɗannan abubuwa duka da suke gudanar da duniya da abin da yake ciki ba su taɓa canza ba. Ba a taɓa samun cewa wata rana kawai an ga rana ta fito daga kudu ko arewa ba. Tun da aka yi duniya haka take ta gudana. Ba a taɓa samun wani lokaci da ta aka saki ruwa ya sauka ƙasa kuma ba a ga tsirrai sun fita ba. Ba a taɓa ga lokacin da aka rasa tsirrai ba, aka rasa ruwa kuma ba a ga tsirrai sun bushe ba. Ba a taɓa ganin mutane suna rayuwa ba ci ba sha ba. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda kullum haka ake ganin suna tafiya, ba a taɓa samun canji ba. To ashe kaga wannan yana nuna cewa wanda yake gudanar da su ɗaya ne ba biyu ba ne. Ballantana saboda idan da ya fi biyu, ya fi ɗaya, ya kai biyu ko sama da haka, to.
To da sai an samu abin da wannan tafiya za ta wargaje, sai an samu tafiyar ta wargaje. Domin idan suka zamo alloli ne guda biyu, in suka zamo alloli ne guda biyu, ko dai ya zama dukkaninsu kankan suke, kowanne Allah ne wanda yana jin kansa, to da tabbas sai an samu rikici tsakaninsu. Domin sai ɗaya ya so abu, ɗaya ce shi yau yana son canji, wani abu yake so daban. Ba zai yiwu ba tun kafuwar duniya su ta tafiya kansu haɗe. Allah subhanahu wa ta'ala qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan lam kana ma'ahu min ilah idhan la idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dihim ala ba'd mattakhadha Allahu min walad wa ma kana ma'ahu min ilah. Allah ce Allah bai riki ɗa ba kuma ba ya da wani abun bauta tare da shi. Idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq, da a ce akwai wani abun bauta tare da shi wanda shi ma yana da iko irin nashi, shi ma yana jin Allah ne mai cikakkiyar kudura, mai cikakkiyar irada, mai yin abin da yake so, to wata rana za a yi tawari. La dhahaba kullu ilahin bima khalaq, kowa ya ce kai mu gaskiya tafiyar nan ya kamata yanzu a raba, kowa ya ɗauki nashi. Muna ga ƙasashe nawa ne wanda da a haɗe suke suka wargaje, ba wani daɗewa suka yi ba a tarihin kafuwar duniya da haɗuwa, amma kuma sun wargaje. Tare Soviet tana ina, ta jamhuriyar al-jamhuriyatul arabiyya, lokacin da Masar da Syria da Sudan suka haɗu suka zama ƙasa ɗaya, ba a je ko ina ba suka wargaje. To haka da muke ta ganin ƙasashe wanda sai suna ƙasa ɗaya su rabu, kuma waɗan yanki ne ƙarami a cikin duniya, ba fa duk duniyar ba. To bari a ce duk duniyar da faɗinta a ce tana ƙarƙashin wasu alloli ko guda biyu, kuma tana ta tafiya ba abin nan, kuma dukkan su kankan kan kowa yana jin iko cikakkiya, cikakken iko. Idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq, da kowane Allah sai ce to shi gaskiya zai tafi, zai ware ɓangaren sa. Kuma daga nan ba fa abin zai tsaya a nan ba. Yadda muka ga dai, muka ga tarihin ɗan adam, tarihin masu mulki na duniya, kowa kuma in yayi ƙarfi ƙoƙari yake mamaye wanda ya fi ƙarfinsa. Ba zai tsaya iya wannan inda yake da shi ba, zai ƙoƙarin ga cewa ya haɗo da na wani, ya ƙara nashi girma da faɗi da sauransu. Shine wala ala ba'dhum ala ba'd. To kaga rashin samun wannan a tafiyar duniya da kafuwar duniya yake nuna cewa mai gudanar da ita ɗaya ne, ba su zama da yawa ba. Dan da sun zama da yawa da haka za mu gani, saboda muna ganin a rayuwa ta masu mulki a duniya, muna ganin yadda a ce a jiha ɗaya a ce ana da gwamna biyu, kasan dole za a yi rikici. Eh, za a yi rikici. Yanzu za ka ga cewa da gwamna ma da mataimakinsa, shi fa mataimakin nan bai da cikakken iko irin na gwamnan. Gwamnan shine gwamnan, sunan shi kaɗai ne ake cewa gwamnan, wannan mataimakin gwamna ake ce masa. Amma duk da haka ake samun rikici. A tafiya ta yi tafiya, wannan ya ce shi ana hana shi haƙƙinsa, wannan ya ce an waya an yi marginalization ɗinsa, an ware shi, an hana shi komai, wannan ya ce ya gano ana yana haɗa kai da 'yan adawa da sauransu. Ƙarshe a ta rikici. To bare a ce kuma duk kowa gwamna ne, kowa a garin shi gwamna ne, ko a local government aka yi chairman biyu, ai tafiya ba za ta yiwu ba. To bare a yi shugaban ƙasa ɗaya, biyu, ba ɗaya ba, a ce dukkaninsu kuma suna da cikakken iko. Saboda ran da wannan zai ce ya hana shi, ko wannan zai ce ya ba da umarni a yi, ce wannan ya ce ya rufe gari, wannan ya ce na buɗe. Eh, to kaga mutane kuma umarnuwa za su bi? Kaga dole abubuwa da su lalace. Wani ce zan yi ƙarin kuɗin mai, wani ce ni kuma na rage. Eh, saboda haka za a yi ta samun rikici, ta samun conflict tsakanin abin nan. To idan muna ganin cewa a mulki wani ɗan takaitaccen mulki na ɗan adam da ba ma wani girma gare shi ba abin nan ba, ba zai yiwu ba ka haɗa mutum masu mulki iri ɗaya a guri guda ka ce su yi mulki. Ka san ba zai yiwu ba, abubuwa lalacewa za su yi, rikici za a yi ta yi, rigima za a yi ta yi. To ina kuma ga duniyar nan da faɗinta da girmanta da abubuwan da ta ƙunsa, a ce masu iko da ita ba ɗaya ba ne.
Ce suna da cikakken iko. Saboda haka kaga idan ya zanto dukkaninsu suna da cikakken iko, kowa yana da ikon da ɗan uwansa yake da shi, to la fasadata, ɓaci za su yi. Idan kuma ɗaya yake da ikon ya fi na ɗayan, to shi zai zama Allah, wancan ba zai zama Allah ba, tunda yana da gajiyawa kenan, akwai an fi shi. Kuma a ce sai sun haɗu, a ce a kowanne yana da ikon da yana da buƙata zuwa ga ɗaya, kaga dukkan su sama Allah ba. A ce sai sun haɗu su yi wani abu guda ɗaya, in sun rabu kowa ba zai iya yi shi kaɗai ba sai sun haɗu, to kaga dukkan su ba za su zama Allah ba. Domin Allah wajibi ya zama yana da cikakkiyar ƙudura. To tafiyar duniya akan tsari guda ɗaya da tafiyar wanda suke cikinta akan tsari guda ɗaya ba tare da tarwatse ba, ba tare da an kasa amfana da su ba. Don da a ce akwai wasu alloli daban ba Allah ba, to dukkan waɗannan abubuwan da ake amfana da su ba za su samu ba. Tafiyar rana da wata da haske da muke gani duk ba za su samu ba, don za a yi rikicin da duk za su tsaya, duk za su lalace. To amma kuma ga sunan ana ta amfana da su, wani alama ce da take nuna samuwar Allah subhanahu wataala, kuma cewa Allah subhanahu wataala shi kadai ne wanda ba shi da wani abokin tarayya tare da shi. To wannan shine malaman ilmul kalam suke kira dalilut tamanu. Wannan yana nuna, wato yana nuna kadaitar Allah subhanahu wataala wajen cancantar bauta ne, ba yana magana ne akan wujudus sani'i ba, yana nuna akan wahdaniyatus sani, cewa Allah shi kadai ne, ba wai yana nuna samuwar Allah ba. Domin waɗanda ake magana da su ba suna jayayya ne akan samuwar Allah ba. Kafirai ba su taɓa jayayya akan akwai Allah ko ba Allah ba. Saboda magana ce ta bauta ma wani ba Allah ba, shi ma kuma a ce yana da sifa irin ta Allah, wanda sun san cewa inda akwai irin wannan to da duniyar ba za ta tafi ba. Wannan ta fuskar nizamul samawati wal ard. Sannan ta fuskar shi kansa ɗan adam da rayuwarsa ba za ta yiwu ba idan ya zanto abin da zai bautawa ba ɗaya ba ne. In ya zanto abubuwan da za yi bautawa daban-daban daban ne, ba zai taɓa samun nutsuwa a cikin zuciya ba, zuciya ba za ta gyaru ba. A arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahidul qahhar. Ababan bauta daban-daban daban-daban su suka fi alkhairi ko Allah guda ɗaya? Abu shakka Allah guda ɗaya shi yake da shi yafi. Domin da a ce akwai wani abu wanda zukata za su fuskanta baya ga Allah subhanahu wata'ala, a ce akwai wani abun da yake abokin tarayya ne tare da Allah subhanahu wata'ala, to zuciya ba ta samu nutsuwa ba. Zuciya ba ta samu nutsuwa ba saboda me? Saboda babu yadda za a zuciya ta nutsu ba tare da bautawa Allah subhanahu wata'ala. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. To zai zama wa kana amru furuta, alamun zai zama duk a sakwarkwaci. Ibn Rajab cikin Jami'ul Ulum wal Hikam yake cewa fala salaha lil qulubi hatta alladhi, sai ya zanto abin bautar su wanda suke bauta masa, suke sanin sa, su so shi, su ji tsoron sa, shine Allah shi kadai, babu abokin, baya da abokin tarayya. Walau kana fis samawati wal ardi ilahun yu'allahu siwa Allah, da a ce a sammai da ƙasa akwai wani abin bauta banda Allah, la fasadat bidhalika as-samawati wal ard, da sammai da ƙasa duk sun lalace, kamar yadda Allah ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Fa'ulima bidhalika annahu la salaha lil alam al-ulwi was-sufli ma'an hatta takuna harakatu ahliha kulluha lillah. Ta haka aka fahimci cewa duniyar sama da duniyar ƙasa gaba ɗaya baya da za a yi ta gyaru sai idan duk wani motsi na ma'abota sama da ƙasa ya zanto ga Allah subhanahu wata'ala. Wa harakatul jasadi tabi'atun li harakatil qalbi, motsin jiki yana tare da motsin zuciya ne, yana tare da iradar zuciya. Fa in kanat harakatuhu wa iradatuhu lillahi wahda faqad salaha wa salahat harakatul jasadi kulli. Idan ya zanto motsin zuciya da iradar zuciya gaba ɗaya ga Allah subhanahu wata'ala take, to nan ma da motsi da iradar jiki gaba ɗaya sai ta zanto ga Allah subhanahu wata'ala kuma ta gyaru. Wa in kanat harakatul qalbi wa iradatuhu li ghairi Allah fasad. To.
To haka nan shi ma motsin jiki, motsin zuciya idan ya zo ya zanto ba ga Allah ba, iradarsa ba ga Allah ba subhanahu wata'ala, to nan ma zai lalace. To nan kuma zuciyar gabin nan gangan jiki gaba ɗaya sai ta lalace. To wannan rayuwa ta ɗan adam ita ma za ta lalace, ba za a taɓa samun gyara akan wannan ba. Wannan magana Ibn al-Qayyim a cikin Ighathatul Lahfan yayi ishara zuwa gare ta. Sai zanto law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, ya ƙunshi al-fasadul kauni, ya ƙunshi kuma al-fasadul ruhi, al-fasadul akhlaqi. Halayya da ɗabi'u ta ɗan adam ba za su gyaru ba matuƙar dai a ce akwai wani abin da ake bauta ba Allah ba. Allah ce fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. A tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin al'arshi game da abin da masu sifanta shi suke sifanta shi, abin da yake nana ƙasa suke yi wa Allah ƙarya, suke da'awar cewa yana da ɗa ko yana da abokin tarayya, kamar yadda ya ce subhana rabbis samawati wal ardi rabbil arshi amma yasifun. Tsarki ya tabbata ga ubangijin sammai da ƙasa, ubangijin al'arshi, game da abin da suke sifanta shi da shi. Wannan shine dalili na biyu, shine dalil at-tamanu. Sai kuma dalili na uku wanda shi za mu shiga insha Allah a karatunmu na gaba, dalilul iradatul mutlaqa. To Allah yana da cikakkiyar irada wacce babu wani wanda yake iya hana shi wani abin da zai so aikatawa. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu.